بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri na biyu. Mako da ya gabata ina magana akan shugabanci. Kullum shugaba ya zama mai haƙuri, shugaba ya zama mai tsantseni, shugaba ya zama mai sauraron talakawa, shugaba ya zama ƙofarsa a buɗe take. Ana misali da mulkin Sayyidina Umar. To, a Sayyidina Umar ma a gurin Annabi ya ga wani abu, kuma matsayinsa ba zai zama kamar Annabi Muhammadu ba, tunda shi ba a masa wahayi. A dinga kwatantawa, a riƙa kwatanta gaskiya da riƙon amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayar munafiki guda uku, ayar munafiki guda uku: idza haddatha kazaba. Idan yayi magana, idza haddatha kazaba, in yayi magana yayi ƙarya. Idza haddatha kazaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. In yayi magana yayi ƙarya, in yayi alƙawari ya saba, in an bashi amana ya ci amana. To, ban ga dalilin da mai mulki zai ƙarya ba. Yau za ka yi wa talakan ka ƙarya? In fari ne ka ce masa fari, in baƙi ne ka ce masa baƙi, in ja ne ka ce ma ja. Kar ka yi masa ƙarya. Idan ka yi alƙawari, kada ka saba. In an baka amana, kada ka ci amana. Abin tausayi ranar da wani zai rantse da girman Allah, ran da ake rantsar da masu mulki. Mutum ya ɗau Alƙur'ani ya riƙe, ko a bashi mai gafaka ya rataya. Allahu akbar. Matarsa na wajen ko ‘ya'yansa, abokansa na wajen ko al'umma. In Allah ya sa ka ga girman abin da ka ɗauka ka riƙe zancen Allah ne, ka kwatanta gaskiya da riƙon amana, ka yi nasara. In maganan mulkin ya fi ƙarfi gare ka da abin da ka riƙe na littafin Allah, kai abin da ranka ya ga dama tsakaninka da Allah. Kai hattara, kai hattara da girman Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mai kiwo, dabbobi da aka baka ka ɗau sanda, ai sandar ba ta dukan dabbobi ba ce, sanda ce ta ladabi. Ka ɗaga ka karkaɗa su haka, ba kai ta duka ba, a'a. Ba kamar yadda wasu masu jakuna, wani ya hau kan jaki ko ya ɗora jakin kaya, ya ɗau sanda yana caccaka wa jakin a ƙugunsa don ya gudu. Allah ba zai ƙyale ka ba. Ka ɗauki sanda ka dinga bukawa dabba idan kana kiwonta, Allah ba zai ƙyale ka ba. Ka ji tsoron Allah. Annabi ya ga wani wannan mahauci ina jan akuya tana ƙara, ya ce, "Yi haƙuri, haka Allah ya yi da ke, kai kuma ka ji tsoron Allah, ka ja ta a hankali." Me Annabi ya gaya wa wanda zai yanka dabba?
Ya halatta ka yanka kaza ka ci, ya halatta ka yanka rago, raƙumi, sa ka ci. Amma sai Annabi ya ce, ka wasa wuƙar, ka wasa wuƙar ta yi kaifi. Idan ka zo yankan, wuƙar ta sauri ta yanka, kai mai yankan ka huta, ita ma dabbar ta huta. Ba ka ɗauko wuƙa ba ta da kaifi ba, kana gogawa, kana gogawa, tana ƙara, kai kana ƙarawa, kana ƙarawa, wuƙa ba kaifi, ita baka yanka ta ba, ka kashe ta sau biyu, ka zalunce ta. To ina aka baka amanar mutane? To dole ka samu wanda za su taimaka maka, masu imani. Kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin mai kiwo, Allah sai ya tambaye ka abin da aka baka da kiwo. Matarka, kiwon wanka, kiwon su, abin da ya rage yaronka na ofis, yaronka, Allah ya tambaye. Za ka tsaya gaban Allah ne. Quwwatin wala za a tona asiri. A nan duniya ka ɗauki mutum ya isa kai, ko ga malantar ma, ko ga almajircin, sai ka duba Allah. Kai ma yadda mutane suka taru a masallacinka, a wajen wa'azinka, a gidan radiyonka, a akwatin talabijin da kake wa'azi, Allah kake ko don a ce? Don Allah kake ko don a ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya nemi ilimi, wanda ya nemi ilimi, ilimin da ake neman yardar Allah da irinsa, amma kai da ka nemi ilimin ba ka neme shi don neman yardar Allah ba, sai don ka juyo mutane zuwa gare ka, ce ka iya karatu, ka iya kira'a, ka iya kaza. Annabi ya ce ba za ka samu gidan aljanna ba. Wanda ya ilimi, ilimin da ake neman yardar Allah da ilimin, amma kai da ka neme shi don duniya kake neman sa, don a ce kai ne wani. Annabi ya ce lam yajid arfal janna, ƙanshin aljanna ba za ka samu ba. Annabi ya sake cewa wanda ya nemi ilimi, don kar ku ga cewa a muna magana da masu mulki, a'a, almajiran ma musulunci bai ƙyale su ba, balle malaman. Wanda ya nemi ilimi don ya yi jayayya, ko ya nemi ilimi don ya yi fito na fito da malamai, ko ya nemi ilimi domin ya juyo da fuskokin mutane zuwa gare shi, ai masallaci sai masallacin wani, ai huɗuba ɗan ai sai wani, kai kuma kana yi ne don a ce ka iya. Ko mai gaggawa misali, ka matsa mar. Almajiran ma suna da nasu dabar. Ku karanta Ƙur'ani, in ji Annabi. Ku koyi Allah da Alƙur'ani. Malamai sun yi wannan magana. Ku karanta Ƙur'ani, ku roƙi Allah da Alƙur'ani. Kafin wani zamani ya zo, ya karanta Ƙur'ani, ya roƙi mutane da Ƙur'ani. Maimakon karanta Ƙur'ani ka roƙi Allah da Ƙur'ani, a'a, sai ka roƙi mutane da Ƙur'ani. Wani yanzu yana zama cikin jama'a, kawai sai kama karatu, ko ya iya. Wani kuma sai ya zo irin sallar tahajjudin nan, Idan mai gidan zai zo, zai fito, ko in mai gidan ya zo, ko in babban mutum ya zo bayansa, duk zai ga a ai ba kuka. Amma a tarihi ba ya kuka na karatu. In ya tashi da dare raka'a ta alfijir kan ya fito masallaci, matarsa ba taɓa sanin yana kuka ba. Amma in yana sallah, saboda manya suna baya ko wani babban mutum ya isa yana baya, sai sa kuka. Domin me? Ya ce ya iya, kuma ya ce ba ka masa, kuma ya ce masa ungo. Wannan hatsari. Yanzu mutane da yawa suna wasa da Alƙur'ani, da yawa mutane suna wasa da Alƙur'ani, su karanta shi inda bai dace ba, su yi wasa da shi kamar yadda mai wasa da kura yake wasa da kura, kamar yadda kurma yake kama kura, kura na ruri, kurma na ruri. Wai ya iya karatu, yana da kira, yana da murya mai daɗi, bari ya yi ta a ko'ina, a gurin kirki da gurin da ba kirki ba. Akwai mai mulki a cikin mulkin bai san an yi wannan abin ba, amma an yi da sunansa, amma bai sani ba. To rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah bai kama bawa da abin da bai sani ba. Sannan ina jan hankalin masu neman mulki da wanda suke kai a yanzu da wanda kuma sun kusa su yi sallama, a kiyaye ramuwar gayya. Bari in Allah ya bari, ai in nai ɗin nan ni wallahi sai na rama, ai na ga alama ni ne da nasara, wallahi sai na rama. A'a, bawan Allah ya haƙuri, roƙi Allah ka zama nagari. Shi wanda kake so ka rama, nema masa gafara gurin Allah, yi masa addu'a ya zama nagari, ya gyara kuskuren da ya yi. Muna zuwa gurin malamai da azumi, suna ba mu kisar Annabi Yusuf alaihi salam da tarihin Annabi Muhammad. Kisar Annabi Yusuf alaihi salam babbar kissa ce, ba yi wucewa ake a yi ta Annabi Yusuf ya yi kaza, a'a, tsaya ka yi tunani. Kansila, chairman, advisor, SA, gwamna, mataimakin gwamna, famuse ko kuma kwamishina ko minista ko shugaba ko mataimakin shugaba. A'a, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu, akwai girman da Allah zai baka, ba zai baka ba sai ya haɗa ka da wata damuwa, sai baka wannan girman. An haɗa Annabi Yusuf da wannan kuma an bashi girman. Kai ma yanzu akwai girman da Allah ba zai baka ba sai ya haɗa ka da wata damuwa, sai baka girman. Yi haƙuri. An wulaƙanta ka, an ci maka mutunci, kai kuma yau Allah ya ɗora ka, to kar ka rama. An wulaƙanta ka jiya da shekaran jiya, yau kuma gashi Allah ya ɗora ka akan wannan kujera, to kar ka rama. Dawo Ƙur'ani da ko kisar Annabi Yusuf. ‘Yan uwa suka yi dabara wajen babansu Annabi Yaquba, suka fita da Annabi Yusuf daji, suka jefa shi rijiya ko suka sa shi a rijiya, suka nemi su hallaka shi, Allah bai kashe shi ba. Wani ya ce a'a, ku ƙyale shi. Ina cikin rijiya, matafiya suka zo wucewa, suka tsaya suna neman ruwa, suka jefa guga. Annabi suna cikin rijiya, ya kama guga ya riƙe, aka jawo shi, ce ya bushira haza gulamu. Matafiya suka ga, suka ɗauko annabi su. ‘Yan uwa suka san ya fito ko an fito da shi, suka zo suka ce bawansu ne, suka sai da shi. Wa sharahu bi thamani bakhasin da rahima ma'aduda. Annabi su ya san shi ɗa ne ba bawa ba ne. Ya yi haƙuri a kawo shi Masar a matsayin bawa. Wai Firayim Minista ya siye shi, dama ba shi da ɗa, bai haihu ba, ya kai shi gidansa ya ajiye shi.
Ishe da matarsa, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Zai mana amfani ko mu riƙe shi da. Ya zauna a gidan prime minister. A nan kisar Annabi Yusuf tana karantar da mu zaman mace da namiji saurayi a cikin gida. Saurayi a cikin gida. Kai mijin, tambayi kanka, kana gamsar da iyalinka? Yau fa da gobe sai Allah. Tana gida, yana gida, shi ke sha. Yanzu akwai namijin fa da shi ne yake share a gyara ɗakin matar da ɗakin mijin, wai shi bature. Hattara. Kalli Annabi Yusuf da Zulaiha. Ka yi dabara, kar ka yi haka, ka koma gefe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce namiji bai kaɗaita da mace ba sai na ukunsa ya zama shaidan. Baka isa ba kuma ka ce ka fi ƙarfin shaidan. Yusuf alaihi salam, uwar gida ta neme shi, ya ce ina. Ta yi duk dabarar da za ta yi, ya ce ina. Ta kulle ƙofa, ta bi shi a guje, ya gudu. Ta kamo rigarsa ta ja, har ta yaga masa riga. Ana buɗe ƙofa sai ga mai gidanta, mijinta, mai gidan Annabi Yusuf alaihi salam. Sai ta rikice, ma jaza'u, me sakamakon wanda ya nufin zai keta alfarman matarka? Wannan ai a ɗaure shi. Annabi Yusuf sai ya buɗe ce, wallahi ba ni hiya rawadatni an nafsi, ita ne mai ni ba ni neme ta ba. Sai mai shaida yi shaida, ya ce a duba, in rigar Yusuf ta kece ta gaba ta yi gaskiya, in ta baya ta kece ya fi ta gaskiya. Aka duba rigar Annabi Yusuf ta kece ta baya, ita ta jawo shi ya gudu. A dai taƙaice Annabi Yusuf alaihi salam ya tafi kurkuku a dalilin wannan. Amma kafin nan sai da ta nemi tarama, domin gari ya ɗauka ai matar firayim minista ta nemi yaronta, ai ƙarshe gaba ba. Har malamai suna gaya mana, amma ina tsammanin ko irin wa'azin abin nan ne aka samu wai masu buga ganga ana imra'atul aziz, sai ta ce turawidu fataha, sai wani ce qad shaghafaha hubba, ashe ta ji. Wannan fa ba hadisi ba ne. Ta ce to haka za a yi min a gari? Sun san Yusuf ɗin nan kuwa? Suna da irin Yusuf a gidajensu? Sun san irin haƙurin da na yi? Sai ta aika ta ce tana neman matan manyan mutanen fada, ta shirya musu liyafa da wuƙaƙe da su tuffa su waye, daidai gashin da kowa yana faɗar nasa. Shikenan duk suna zaune ana hira, ana hira, sai ta nuna ta ce Yusuf ya fito ya kawo kaza. Annabi su alaihi salatu wa salam ya fito. Shine wannan da suke mata zambo a gari, suna cewa ta nemi yaronta. Sai suka dinga haka, sai kallo, sai kallo, suna yankar hannu ba su sani ba, don kyan Annabi Yusuf alaihi salam. Da nassin Qur'ani suna yankar hannunsu ba sani ba, jini na zuba. Ta gansu duk, ta kalle su suna ta yankar, jini na ta zuba. Fa zalikunna lazi lumtunani, shi ne wanda kuka zarge ni kuna cewa kaza da kaza. To Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da ya tafi kurkuku, ƙarshe ƴan uwan da suka yi masa wannan al'amari, bayan ya fito ya zama sarkin Masar, suka zo neman abinci, Annabi Yusuf ya ba su abinci, ya yi musu goma ta arziki, ba su gane shi ba. Ƙarshe ya riƙe ɗan uwansa ya yi dabara. Ƙarshe dai ƴan uwan har suka zo da babansa da kowa, Suka tare a Masar. Annabi Yusuf ya daga hannu ya ce, "Allah, na gode ma da ka fidda ni daga kurkuku, kuma ka zo da yan uwana daga gida bayan shaidan ya raba tsakanina da yan uwana." To kai ma mai mulki, kai koyi da Annabi Yusuf alaihi salam. In Allah ya maka baiwa, karka ce za ka yi ramuwar gayya kan yan uwanka. A'a, yi musu alkhairi, kai ma Allah zai maka alkhairi. Ina ganin kamar ana daga mun hannu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Wannan zaɓe da za a yi, Allah ka mana zaɓin alkhairi da albarka. Allah ka arzuta mu da wanda zai tausaya wa bayinka. Allah ka mana zaɓi na alkhairi. Allah, in mun yi zaɓi, in ba mai alkhairi ba ne, Allah ka zaɓa mana mai alkhairi da mai albarka. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani da mutunci da addini, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Zan ci gaba fa mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Na ga ta fara haka.